الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء. يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. يقلب الله الليل والنهار، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع. يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخاتم أنبيائه صلى الله عليه وآله وسلم. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ƙaddare mu da ganin wannan rana ta uku ga wannan wata na Ramadan, hijiran manzon rahama Annabi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1400 da shekara 45, daidai da 13 ga watan uku miladiya in sahal qawlu shekara 2024. Mun haɗu a wannan majalisi mai albarka don ci gaba da darasin karatun Alƙur'ani a mataki na ƙasa ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafara ga iyayenmu da suka gabace mu
Amin.
da ‘'yan uwanmu maza da mata, yara da manya, wanda suka koma ga Allah, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Shugaban malamai na wannan ƙungiya da ya kafa ta ya koma ga Allah, a Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya, da malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da sauran maluma, iyaye da malamai, Shehu Usman bin Fodiyo da 'ya'yansa da almajiransa, fasafiyar musulunci, sahabbai da tabi'ai, Allah ya kai haske kawarrukansu.
Amin.
Jagoran wannan ƙungiya a yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da shi da waɗanda suke tallafa masa a cikin ƙasa da ƙasa da jihohi, Ɓangaren maluma da adimin da agaji, ƙananan hukumomi, maluma da adimin da agaji, rassa, mu almajirai, mazanmu da matanmu, talakawanmu da jagororinmu, sarakuna da masu kuɗinmu duka, Allah ya mana gamdakatar.
Amin.
Allah ya sa wannan lema da muke rayuwa a cikinta ta sunna, mu je mu cika da imani, mu waye gari muna wa juna barka barka.
Amin. Amin.
Allah ka yi mana haka nan.
Amin.
To za mu ɗora da darasin nan da muke yi a daidai wannan lokaci a cikin Suratul Nur, wanda mun san Suratul Nur ita ce sura ta 24 a jerin surorin Alƙur'ani, kuma za mu tashi a aya ta 42. A wannan karanta ko? Allah yana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, walillahi mulku samawati wal ard. Allah maɗaukaki sarki shi ke da mulkin sammai guda bakwai, wal ard, da ƙasai guda bakwai, kuma bainahuma, da abin da ke cikinsu. Kul ma fihima, dukkan abin da yake cikin sammai da ƙasai mulkin Allah ne. Wala yakhru shay'un min mulkihi, babu wani abin da yake fita daga cikin mulkin Allah. Wa ila Allahi al-masir, kuma zuwa ga Allah ne makoma dukkan mu take. Almarji'u, makoma ga Allah ne. Fa yujazi al-muti' bis-thawab wal 'asi bima yastahiquhu. Allah zai yi sakayya ga wanda ya maɗa'a, ya kaskantar da kansa, da abin da yake mai kyau, sawab shine aljanna, wal asi zai sakayya ga wanda ya sabo da irin abin da ya cancance shi. Jama'ar musulmi, da ayar da muka karanta jiya guda da wannan aya suna tabbatar mana mu bayin Allah, da mu da ‘ya'yanmu da matanmu da dabbobinmu da duk abin da muka mallaka da ibadar za mu yi, ba za ta tasirantar da Allah da komai ba, ba za ta ƙara Allah da komai ba. Ya wajabta mana ne don amfaninmu, ba don wani abin da zai amfani shi Allah ɗin ba. Saboda haka da ke da ni da dukkanmu, kowa bautarsa ga Allah don neman rahmar Ubangiji ne ga kansa, bautar tasa ba ta amfanin Allah. Rinduna da muka karanta a ayar jiya ta dabbobi da suke tasbihi wa Allah, inda buƙatar yake yi don kansa ai sun ishe shi, ba su da yayi ba. Wa ya san adadin kifi?
Babu.
Dubukan kifi guda yadda yake da yawa, kowanne yana tasbihi wa Allah. Haka dukkan abin da ke cikin samai kenan, ko kayi tasbihi, kayi sallah dan kanka ne, ko kayi azumi dan amfanin kanka ne, ba ka karar Allah da komai, ban karar Allah da komai, ba iya karar da Allah da komai. Don haka ne cikin wata aya ma ke cewa: walillahi mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Yaghfiru liman yasha'u.
ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Allah shi ke da mulkin samai da kasai, ba wanda zai masa fito na fito cikin su. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah akan kowane abu qadirun, mai yawan iko ne, ba abin da ke gagararsa. Wal ashiya allati la ruha laha, abubuwan da Suke ba su da rai ma, tusabbihu Allah ta'ala bi kauniha tajri ala nizam, saboda kasancewarta ita ma tana tafiya bisa ga tsari na Ubangiji. Shine faɗin Allah maɗauki sarki da yake cewa alam tara anna Allah
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Allah ce alam tara, baka gani ba. Malama suka ce idan aka ce alam tara sai anna ta zo a gaba, yana nufin ru'yatul qalbi, ganin zuciya, ko yana nufin ilimi. Alam tara, baka sani ba, baka gani da idanka na zuci ba, baka sani da ilimi ba, anna Allah, lalle Allah makaɗaici, yuzji sahaba, Allah shi ke kada, shi ke kora giragizai, ya suquhu bi rifqin, Allah shi ke kora giragizai. Bayan ya kora giragizai, thumma yu'allifu bainahu, sannan Allah ya haɗa tsakaninsu. Ga wani gajimare can gefe, ga wani can gefe, ga wani can gefe, sai Allah ya kaɗo wannan, ya kaɗo wancan, ya kaɗo wannan, ya kaɗo wancan. Thumma yu'allifu bainahu, sannan Allah sai ya haɗa tsakanin waɗannan giragizai. Ya zama ba'duhu ila ba'din, ya haɗa shashi zuwa ga shashi. Sai da al-qit'a al-mutafarriqatu qit'atan wahida, yanki yankin da yake daban-daban sai Allah ya haɗa shi zama yanki guda. Thumma yaj'aluhu, sannan Allah ya sanya shi rukaman, yani mutarakiman, ba'duhu fawqa ba'din, sashi akan sashi, shine tarakam. Wa in yaraw kisafan min as-sama'i
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم.
A can suratul Anfal ma akwai wata ala da Allah da yake faɗa cewa fayarkumahu jami'an fa yaj'aluhu fi jahannama jami'a. Yarkumahu, ya tattara shi. Da Allah ya ga dama, yadda kowane giragizai yake gefe sai ya saukar da ruwansa, wannan ma ya saukar da nasa, wannan ma sai ya saukar da nasa, amma sai Allah ya allifu bainahum, sai Allah yana haɗa tsakanin giragizan, hadirin da suke sama daban-daban, sai Allah ya haɗa shi, sai ya haɗa shi, ya sanya shi mutarakiman, shashi akan shashi, sannan sai kuma Allah ya sake ruwan daga cikinsa.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم.
Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, dan Allah ya tantance al-khabith, kazantacce, min at-tayyib, daga wanda yake mai kyau, ya tace nagari, ya bar kyakkyawa, ya cire mummuna din.
ويجعل
Sannan wa yaj'aluhu jami'an.
ويجعل الخبيث
Wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ba'dan, ya tattara kazantaccen nan shashi akan sashi, fayar kuma ya hada shi gaba ɗaya, ya ja'alahu fi jahannam, ya hada shi ya jefa shi cikin jahannama, la yubali bihi ya ayi wazin halaka. To wannan tsari me yake nunawa? Ka taho, in taho, ki taho, mu tare mu aikin addini, sai ba da ma'ana guda, sai a samu kyakkyawar result. Darasi ne wannan ko? Don haka Allah bai saukar da gajimare hadari da yake yanki yanki yanki, kowanne ya zubar da ruwansa daban ba, sai da Allah ya haɗa shi. Ashe samun nasara yana cikin haɗuwa, samun taɓewa da ƙasƙanci yana cikin rarraba. Don haka har da hadari Allah ya ba mu darasin da zai sa mu samu haɗin kai tsakanin mu in mun gane Qur'ani.
Thumma yaj'aluhu rukaman, sannan Allah ya sanya shi rukaman mutarakiman ba'du fawqa ba'd. Idan ya haɗa shata, fatara alwadaqa, sai ka ga ruwan sama, almatar yakhruju min khilalihi, yana fita daga tsakiyarsa. Wa yanzilu minas sama, Allah yana saukarwa daga sama, mana daga giragizan, min jibalin, daga waɗansu duwatsu. Abdullahi dan Abbas yana cewa asbata Allah subhanahu wa ta'ala anna fis sama'i jibalan. Allah Maɗaukaki sarki ya tabbata cewa cikin sama ma akwai duwatsu, kama anna fil ardi jibalan, lakin hadha min hajarin wa dhaka min bardin. A sammai akwai duwatsu, a kuma ƙasai akwai duwatsu. Kama duwatsun sammai, Allah ya ba mu labari wani irin duwatsu ne a sammai. Wa yanzilu minas sama'i, yana sassauƙarwa daga sama, min jibalin, daga waɗansu duwatsu, fiha, wanda duwatsun suke cikin sammai, min bardin, duwatsu ne na sanyi, shine dutsen ƙanƙara. Akwai duwatsu na ƙanƙara a cikin sammai kamar yadda muke da duwatsu a cikin ƙasa. Waɗannan duwatsu na sanyi na ƙanƙara su ne suke yankowa wani lokaci daga sama su faɗo su yi ta'adi, su rushe gidan mutane, su zama da motoci. Ba wanda idansa bai taɓa shaida ƙanƙara tana faɗowa daga sama ana ruwa dunkule dunkule ba. Kowa ya taɓa ji kuma ya taɓa gani ko? Min jibalin, daga duwatsun sama ne. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Wa ya san iya adadin da na ubangijin kan ba shi ubangijin ba? Runduna ce ta musamman a sama ta duwatsu na kankara da suke saukowa daga sama. Fayusibu bihi man yasha, sai Allah ya samar da wannan duwatsu na kankara daga sama, man yasha, wanda yake so ya samar da shi. Fa ya halikuhu, sai ya halaka shi, nikmatan lahu kenan, azaba ce gare shi. Ko fa yusibu bihi, idan ka ɗauki damirin yana komawa zuwa ga alwadqa, to ruwa kenan. Fa yusibu bihi, sai Allah ya samar da shi wannan ruwan, man ya sha, wanda Allah yake so ya samar da shi, ya zama ni'ima gare shi. Idan kuma ka ɗauki damirin yana komawa kan jibalin min bardin ne, to dutsen ne zai sauko ya samu wanda Allah yake so ya samu, ya zama ya halaka shi, ya zama fitina da azaba gare shi. Wa yasbuhu, kuma Allah yakan juya shi ya kawar da shi, amman ya sha, ga wanda Allah ɗaya yake so. Shi kuma sai zama ni'imatan, ni'ima ce gare shi, don bala'i ya sauka ga waɗansu, waɗansu kuma ni'ima ce don abin bai same su ba, Allah ya kawar da shi ga barin samun su. In ka ɗauka dutsen ne kenan. In kuma ka ɗauka ruwa ne, to ruwan ya sauka ni'ima ne ga waɗansu, ya kawar kuma ga waɗansu ba samu ba, ya zama rashin sa azaba ne gare su. Kowace magana malamai sun faɗa. A ya kadu sana barqihi, yana yin kusa da hasken walƙiyar wannan abin da yake fita daga ruwa, ya zahu bil absar, kamar zai tafiyar da idanu, yani a ayunin nazirin ilai, kamar zai tafiyar da idanun masu kallonsa. Idan aka buga hadiri, aka buga walƙiya, ƙarfin walƙiyar nan kamar za ta tafiyar da idanun masu kallo. Yuqallibu Allahu al-laila wan nahar, Allah shike juya al-laila dare, wan nahar da yini, ya juya su, ya kawo dare ya wuce da shi, ya kuma kawo rana. Wannan shine taqallibul layli wan nahar. Ko kuwa yuqallibu Allahu al-laila wan nahar, Allah yana wato juya dare da yini, shine yakan ƙara Lokacin dare ya yi tsayi fiye da lokacin yini. Dare yana da 12 hours, rana tana da 12 hours, ko? Wani lokacin rana takan fi dare tsayi, don haka dole lokacin sallah ya canja. Wani lokacin dare yakan fi rana tsayi, don haka dole lokacin sallah ya canja. Wannan shine jujjuya wanda dare da rana Allah ke musu. Wakila yuqallibu al-layla wan nahar, Allah shi ke juya dare da yini. Mana yuqallibu ma fihima, Allah shi ke juya abin da ke cikin dare da mutane na halittu. Fataha saliha asbaha tali'an, sai ka wai kaga salihi ya waye gari taɓaɓɓe. Wa tara taliha, sai kaga wanda yake lalatacce, asbaha salihan, ya waye gari kuma ya zama nagari. Saboda mai canza dare da wuni. Ashe juyin dare da rana aya ce mai girma cikin ayoyin Ubangiji. Don haka ne Allah yake faɗa a cikin Suratu Furqan.
وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا.
Ba ita ba. Man arada khilfatan liman arada, ita nake nema.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد شكورا.
To Allah shi ke sanya al-laila wan nahara khilfatan, dare da yini su zama masu halifance juna, shine yuqallibullahu al-laila wan nahar. Wannan darasi ne mai faɗi liman arada an yadhakkara, ga duk wanda yake so ya azantu, ya kallaci canjin dare da yini, ya ishe shi wa'azi. Aw arada shukura, ko yana so ya baza godiyarsa ga Allah, to ya kallaci canjin dare da yini, ya kallaci yau da gobe, ya ishe shi wa'azi. Kana ganin wani ana ce shine wane, shine wane, shine wane, wata ran sai labari. Da mai wannan gida da mai wannan gida sun yi faɗa har sun je kotu a kan angon layi. In an samu shekara 5 ko 10, sai ka zo ka samu duk gidajen gasu nan, duk masu gidan kuma sun mutu. Ko ba haka ba? Ina rikicin da suka yi akan gona ko akan gida, duk sun wuce. Wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara, Allah shine ya sanya dare da yini khilfatan, masu halifance juna, wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya kori wannan, wannan ya kori wannan. Duka wannan liman arada an yazakkara, wanda yake so ya tunani ya wa'azuntu, aw arada shukura, ko nuna godiyarsa ga Allah, zai samu darasi cikin wannan. Saboda taqlibul layli wan nahar, juyin dare da yini, darussa ne masu amfani ga rayuwar ɗan adam. Ko ko juyawar mutane daga yanayin kyakkyawan hali zuwa taɓewa, ko juyawar mutane daga wadata da ni'ima da jin daɗi zuwa cin makaskanci, ba wanda baya faruwa. Kowanne wa'azi ne gare ni da gare ki. Inna fi zalika, lalle cikin wannan abin da aka ambata, at-taqlibul layli wan nahar, la ibra, akwai darasi, akwai abin lura, akwai dalilai, li ulil absar, amma ga ma'abuta basira, li ashabil basair ala qudratillahi ta'ala, masu basira da suke kallon cikakken kaddara da ikon Allah madaukakin sarki cikin mulkin sa. Walillahi ma fi samawati wal ardi wa yawma taqumu sa'atu.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
To Ubangiji Allah ya raba mu da barna, wanda dare da yini ya ɗauki hankalinsu, suka ga tsawonsa, suka sa burin tuba zuwa gaba, ya tafawwahuna fi tauba, suna cewa za su tuba, za su tuba, za su tuba, za su tuba, har suka ci karo da katangar mutuwa, suka tafi ba tuba ɗin, sun taɓe.
Wallahi mulku samawati wal ard, Allah shike da mulkin samai da kasai. Wa yawma taqumu sa'atu, ranan da tashin alƙiyama za ta tsaya, yawma idin, a wannan rana, wacce rana, yakhsaru al-mubtilun, maƙarnata za su tabka asara. Allah ya tsare mu. Allah ya ce me? Wallahi.
والله خلق كل دابة من ماء، ومنهم من يمشي على بطنه، ومنهم من يمشي على رجلين، ومنهم من يمشي على أربع، يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير.
Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma. Allah shine wanda ya halicci kowace dabba da take da bibi a bayan ƙasa, min ma'in, daga ruwa. Kowace dabba, har ɗan adam. Nan ce dabba, ma ya dubbu alal ardi, abin da yake tafiya kan ƙasa shine dabba. Min al insan, shi ko akwai mutum. Min ma'in, Allah ya halicci kowane dabba daga ruwa ne. Idan ka ce ɗan adam, zai zama min nutfatin kenan, daga ɗigon mani. Kama khalaqal mala'ika min nur wal jinni min nar wa adam min tin. Kenan wannan banda mala'iku. Ɗan adam daga ɗigon mani, mala'iku daga haske, aljanu daga wuta. Wasu kuma suka ce a'a, ba haka ba ne. In an faɗa haka, to ai wannan ayar ba ta fassaru ba kenan. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma. Allah shine ya halicci kowace dabba daga ruwa. Li'anna Allah khalaqa jawharan fa nazara ilayhi bil haibati fa zaba. Allah ya halicci wani jauhar, wani dutse mai daraja, sai Allah ya kallace shi da kwarjini, sai ya narke ya zama ruwa. Wani ruwan ba'duhu rihun wa ba'duhu naran wa ba'duhu nurun. Wannan ruwa sai zama shashinsa iska ne, shashinsa haske ne, shashinsa wuta ne. Ɓangaren haske da shi aka halicci mala'iku, ɓangaren wuta da shi aka halicci aljanu. Kenan asalin halittar aljanu ruwa ne kenan su ma ko? In daraju ta hadil aya, kenan su ma sun shiga ƙarƙashin wannan aya cewa asalin halittar su daga ruwa ne, domin wutar da ta samu ta fito ne daga ruwa. Ko mai biya utawili Abi Abdullahi Abi Muhammad, shi ma abin da ya rinjayar kenan a tafsirinsa Diya'ut Ta'wil, cewa halittar dukkan abin halitta daga asalinsa ruwa ne. To waɗannan dawab da Allah ya halicce su, fa minhum man yamshi ala batnihi, cikin su akwai wanda yake tafiya ala batnihi, akan cikinsa. To akan ta ciki yake tafiya, amma ubbira bil mashi isti'ara, sai aka yi tabira ka ce yana tafiya, amma shi ba tafiya yake ba ne, azab yake yi, jan ciki yake yi ko? Amma sai ka ce yamshi, cikin sa akwai man yamshi ala batnihi, cikin halittun da Allah ya halitta da ruwa akwai wanda yake tafiya akan cikinsa. Kal hayat wal hawa, kawon macizai da sauran dabbobi, ƙwari da suke tafiya da ciki. Wa minhum man yamshi ala rijlayn, cikin halittar da Allah ya da ruwa akwai wanda suke tafiya akan kafafunsu, kafa guda biyu, kal insan wa tayr wa ni'ama, kamar dan adam da kafa biyu yake tafiya, wa tayr haka tsuntsu, haka jimina duk da girmanta da kafa biyu take tafiya. Wa minhum man yamshi ala arba, cikin halittar da Allah ya da ruwa akwai waɗanda suke tafiya akan kafofi guda huɗu, kalbaha'im, Kamar dabbobi na daji, wal an'am, da dabbobin gida, duka suna tafiya akan kafa guda huɗu. Faminhum man yamshi ala akthar kal aqarib wal anaq wa Ankabut. Cikin su kuma akwai wanda suke tafiya akan kafofi fiye da huɗu, kaman kunamu, kaman gizo gizo da sauran ay hawanul ma'ruf bi ummi 44. Akwai wani ƙwaro da ake ce masa uwar 44, mai kafofi 44. To su sai ba a ambace su ba, sai aka tsaya wa minhum man yamshi ala arba. Cikin sa akwai mai tafiya akan kafofi huɗu. To akwai wanda suke tafiya fiye da kafa huɗu, me yasa ba a ambace su ba? Malamai suka ce abin da yasa ba ambace su ba saboda su yan kaɗan ne, ba ka ba buƙata ambatan in ambace su dan ambace mafiya yawa. Wasu malamai suka ce a ba ambace su ba saboda su ma masu kafofi fiye da huɗu, asalin dogarar tafiyar suna kan kafa guda huɗu ne, duk sauran kafofin support ne, amma dogarar tafiyar akan kafofi guda huɗu ne, sauran kawai ɗan rakiya ne. Da ka sai Allah bai ambace su ba. To a nan abin mamakin a nan shine, wai me yasa aka gabatar da mai jan ciki akan mai kafa biyu, wanda mai kafa biyu dan adam ne mafi daraja ko? Amma sai aka fara gabatar da mai jan ciki, aka ce wa minhum man yamshi ala batnihi. Cikin halittar da Allah ya yi masu tafiya akan cikin su akwai mai tafiya da jan ciki. Sai aka faɗi mai jan ciki kafin mai daraja, shine dan adam. To me yasa? Malamai suka ce abin da yasa a nan ana faɗan abin da yake ba da mamaki ne cikin halittar Ubangiji. Idan kai kana tafiya akan kafa biyu, wannan yana tafiya akan kafa huɗu, to ga wani ma yana tafiya yana gudu irin naka kofe da shi kofe da kai, ba shi kuma da kafofin ko kuwa? Wannan dan a nuna ƙudura ta Ubangiji ne da buwaya irin tasa da isa irin tasa. Ya khluqu ma yasha, yana halittar abin da yake so, ba mai tambayarsa me yasa. La yas'alu amma yaf'al, ba a tambayan Allah dan me yake kaza. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah akan kowane abu mai yawan iko ne. Min zalika ma zukira liyubayyana lin-nasi anna al-ahkama allati shara'aha lahum innama hiya li fa'idati anfusihim. Duka wannan don ya tabbatar wa mutane lalle hukunce-hukunce da Ubangiji Allah ya shar'anta wa halitta, ya shar'anta ga bayinsa, to don amfanin bayin ne ga kawunansu, ba don amfanin Ubangiji ba, don ya sakanta musu a duniya da lahira da abin da suka yi. Na tafi Allah ya ci gaba cewa laqad anzalna ayatin.
لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Walaqad anzalna ayatin mubayyinat. Allah ce walaqad haqiqa anzalna, mun saukar da ayatin, ayoyi daki daki, mubayyinat, ayoyin da suka warware komai da komai. Bayanan ayoyi bayyinatin hiya alquran fi ahkam adh-dhahira wa biha. Cikin su hukunce-hukuncen ayoyin alqur'ani suna ɗauke da hukunce-hukunce ƙarara, litudrika hal uqul salima lil hidaya, domin hankula tatattu su fahimce ta. Wallahu yahdi, Allah yana shirya da man yasha, wanda yake son ya shirya da shi, ila siratin, zuwa ga tafarki, hanya, mustaqim, madaidaiciya, tabbatacciya. Kafin wannan ayar, a cikin wannan surar Allah ya ambaci irin wannan aya kuma ya ce walaqad anzalna ilaykum ayatin.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Walaqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinatin. Haƙiƙa Allah ce mun saukar muku da ayoyi wanda suke bayanin shari'ar Ubangiji da dokokin Ubangiji ƙara daki daki. Wa masalan min allazina khalu min qablikum, ba bar ku kuma haka ba, sai da aka zo muku da wani misali Amsila masalan, li'anna bil masali tattadihu al-umur. Da buga misali ne al'amari yake bayyana karara. Dan haka sai Allah ya ce wa masalan min alladhina khalu min qablikum, an zo muku kuma da misalai daga al'ummomin da suka shuɗe gabaninku, wanda suka zo kafin ku, an zo muku da irin misalin abin da suka yi suka samu nasarar rayuwa, da irin misalin abin da suka yi Allah ya halaka su, ya dammara su, don ku kiyaye karku irinsa. Amma da labarin Annabi Nuhu da jama'a ko don me? Dan mu samu darasar masalan min alladhina khalu min qablikum. An ba da labarin Adawa da irin kiran da Annabi Hud ya musu, da jan hankalin da ya musu, da irin kandare, da irin halakarwar da Allah ya musu. Wa masalan min alladhina khalu min qablikum, misali kenan daga irin abin da ya shuɗe ga wanda suka gabata. Haka Annabi Salihu, haka Annabi Shu'aibu, haka sauran annabawa. Duk Alqur'ani ya ba mu misali nagari na irin abin da ɗan suka yi, ya ba mu misali na ɓarna da ha'inci da kafirci da taɓewa, abin da mata su suka yi da mazan suka yi, Allah ya damara su, ya halaka su. Wannan shine masalan min alladhina khalu min qablikum wa mau'izatan lil muttaqin, kuma da wa'azi da jan kunne ga masu tsoron Allah. Allah ka sa mu cikin su. Allah ya ce mai gaba.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
ولما بين تعالى أنه يهدي من يشاء هدايته شرعا، يبين أن من لم يرد الله هدايته لا يهتدي وإن ظهر له الحق وأقر باللسان أنه مسلم لا يدخل الإيمان في قلبه ويبقى منافقا. فذكر بعض صفات النفاق فقال. Da Allah ya ambaci madaukin sarki cewa yana shirye da wanda yake so shiryar, sai kuma ya shar'anta ya ci gaba yana bayani wanda duk Allah bai so shi da shiriya din ba, to ba zai shiri ba, ko da gaskiya ta bayyana ƙarar gare shi. Kai walau a ƙarar bil lisani, ko ma da ya tabbatar da haka cewa wannan gaskiya ne, to ba zai aikata ba, kuma ya tabbatar cewa shi musulmi ne. Wala yadkhulu imani fi qalbihi, imani ba zai ratsa zuciyarsa ba. Dan haka wa yabqa munafiqan, sai ya doge wanzu na matsayinsa na munafiki. Da haka a wannan aya fa zakara ba'd sifatul nifaq, sai Allah ya ambaci shashin siffofin munafikai dan in ji ka ji kiji mu kiyaye. Ya shashin siffofin munafikai yake? Allah ya ce wa yaquluna, suna cewa su munafikai, amanna, mun yi imani, saddaqna, mun gaskata, saddaqna billah, mun gaskata Allah, bi tauhidihi wa hadaniyatihi wa ihqaqihi bil ibada. Bakin suna faɗa cewa sun imani da Allah, wa bir rasul, suna faɗa da baki cewa sun imani da manzon Allah, wa ata'ana, suka ce kuma sun gamsu, sun yi da'a, sun yi ƙauya, kuma haka ma bihi, cikin abin da Allah da manzo suka yi hukunci da shi. Bayan wannan sun mai tawalla, sannan sai ka ga shashi daga cikinsu, ya tawalla fariqun minhum, ay yu'ridu fariqun minhum, sai ga shashi daga cikinsu kuma sun kauda kansu ga barin abin da suka faɗa. Min ba da zalika, bayan wannan magana da suka yi cewa amanna, Allah ya ce wa ma ula'ika, to waɗancan wanda suka kauda kan nan bayan sun ce sun imani, waɗannan wa ma ula'ika, waɗancan bil mu'minin, ba su kasance masu imani ba, ƙarya suke cikin cewa sun imani da Allah. To wannan aikin munafikai ne ai. Idza ja'aka al munafiquna.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Idza ja'aka al munafiquna, idan munafikai suka zo maka, kawo sai su ce nashhadu, suna shaidawa, innaka la rasulullah, tabbas kai manzon Allah ne. Kamar nan da Allah ya faɗa nan, wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'ana wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Allah maɗaukakin sarki ya san kai manzon sa ne.
Ba zan ce su shaida ba, domin shaida ta baki ce, iyakacin ta harshe, ƙarya suke yi. Wallahu ya'lamu innal munafiqina Wallahu yashhadu innal munafiqina la kadibun.
والله يشهد. لكاذبون.
Allah yana shaidawa tabbas munafikai la kadibun, wallahi maƙaryata ne. To har yanzu suna nan. Illa anna nifaq naw'an: النفاق الاعتقادي والنفاق في الأمل، أو بعبارة أخرى النفاق الأكبر والنفاق الأصغر. Munafurci kashi biyu ne, nau'i biyu ne: akwai munafurci babba, akwai munafurci ƙarami. Waɗannan ayoyin suna magana akan munafurci babba, wa huwa izhar islam wa ibtal al-kufr, shine bayyana musulunci karara da ɓoye kafirci a zuciya. To wannan shine munafurci babba. Shi ko ƙaramin munafurci shine annifaqul fil mu'amala, munafurci a cikin mu'amala ta yau da kullum. Munafurci a cikin mu'amalan mu ta yau da kullum. Kallama yanzu min hadha nau'i, kaɗan ne ake samun waɗanda suke tsira a wannan nau'i. Annifaqu fil a'mal, annifaqu fil mu'amala, munafurci a cikin mu'amala. To wannan shi ake ce masa ƙaramin munafurci. Kar ka ɗauki waccan aya, waɗannan ayoyin, ka sauke su akan mai ƙaramin munafurci. A munafurci su daban ne, shi ƙaramin munafurci ne. Shi ne ake ce masa munafurci cikin mu'amala. Ayatul munafiki talata ko? Hadisi ya tabbata cewa alamomin munafiki guda uku ne. Idan zai zance ya yi ƙarya, idza hadasa, idza haddasa, idan zai zance zai zantar da wani labari, to baya isar da labarin ba ya ƙara gishiri a cikin, sai ya ƙarya. Wa idza wa'ada, idan yayi alƙawari, akhlafa, sai ya saba alƙawarin da yayi. Kaga wannan munafiki ne. Wa idza utmina, idan aka amintar da shi, aka ba shi amana, khana, sai ya ha'inci. Kaga wannan munafiki ne. Amma ba munafikin da wanda Allah ya ce wallahu yashhadu innal munafiqina la To ba su ba.
كاذب.
Wannan babban munafurci kenan. Wannan kuma shine ƙaramin munafurci. Fa huwa muharramun, shi ma haramun ne, yana iya kai mutum zuwa ga wuta. A wani hadisi da Imam Bukhari ya wato, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslimun. Abubuwa guda huɗu, duk wanda yake da su to munafiki ne tatacce. Ya ambaci waɗannan abubuwa guda uku. Ruwayar Bukhari, Imam Muslim ya rawaito ta. Ya yi tsari da guda ɗaya. Wa idza khasama fajara, idan ya jayayya da wani suka yi musu, fajara, sai ya fajirci, sai ya karkata ya wuce gona da iri. Idan za ku musu da shi, to sai ya zalunce ka, sai ya manta da darajarka da kimarka a cikin musu din, sai ya ci maka mutunci akan musu, shine fajara. Mala an haqqi wa atada, sai ya zaune ga barin gaskiya, ya yi ta'addanci a wajen jayayya. To kaga wannan shine ƙari akan wancan guda uku, suka zama huɗu. To wanda yake da wannan sifar shi ma munafiki ne tatacce, ko da yana sallah na azumi. Amma duk da haka ba munafurci irin wancan na binne kafirci a zuciya da bayyana musulunci ba. Wancan shine munafiki ku girma. Innal munafiqina fi darkil asfali.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Innal munafiqina, lalle munafikai, fi darkil asfali, su ne suke cikin rufin da yake kafa Ɗakin ɗin da yake ƙasa ƙasa ƙasan wuta, kafirai ma suna sama da su. Walan lahum Har abada ba za ka samu su mataimaki ba, ‘yan wuta ne.
nasira.
In sun mutu a wuta suke kai tsaye. Inna Allah jami'ul kuffara wal munafiqina.
إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Inna Allah jami'ul munafiqina, Allah yana tattaro munafikai gaba ɗayan su, amma masu munafurci na ɓoye kafirci a zuciya, ba wannan masu munafurci na ƙarya a cikin zance ba, a'a, ba su ba. Inna Allah jami'ul munafiqina.
والكافرين.
Allah zai tattaro munafikai wal kafirina, kafirai gaba ɗaya, fi jahannama, cikin jahannama, jami'an, ya haɗa su gaba ɗaya gurin zaman su ɗaya. To Ubangiji Allah ya kare mu.
Amin.
Wa idza du'u
وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون.
Alamar munafikai, wa idza du'u ila Allah, idan aka kiraye su zuwa ga Allah,
Na'am.
wa rasulihi, aka kiraye su zuwa ga manzon Allah. An kiraye su zuwa ga Allah, ma'ana an kiraye su zuwa ga littafin Allah.
Na'am.
Wa rasulihi, an kiraye su zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da wannan aya da ire-irenta cikin Alqur'ani, malaman hadisi suke cewa da Alqur'ani da hadisi fa duka wahayi ne, abu guda ne.
Na'am.
Hadisi shine wahayi na biyu, wahayin farko shine Alqur'ani. Wa idza du'u ila Allah, in aka kira yana zuwa ga Allah, a cikin littafin Allah Alqur'ani wanda muke karantawa, akwai maganar manzon Allah a cikin ta? Magana waye duka?
Ta Allah ce.
Ta Allah ce. Wa rasulihi, an kira zuwa ga manzon Allah, shine zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne masu bakar zuciya da duhu a cikin tunaninsu suka taɓe, suka halaka, suka ce kai imani da Alƙur'ani amma kar ka yarda da hadisi. To inda batan ya fi fita ƙarara, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi, an san tarihin da tiran aihuwarsa, haka ne?
Haka.
Tun kafin aihuwarsa an ba da labarinsa, da yana aihuwarsa, da irin abin da ya faru lokacin aihuwarsa, da irin yadda aka ɗauke shi bayan haihuwarsa, da irin albarka da ta biyo bayan haihuwarsa, da irin albarka da ta biyo wanda suka ɗauki renansa. Duk wannan tarihi yana a rubuce, ina nan cikin hadisi. Ɗauki takaitaccen littafi ka karanta, ya fito ma ƙarara, ka ga tarihin haihuwarsa da abubuwan mamaki da suka faru. Rahiqul Makhtum. Har aka haife shi shekara 40, da mu'amalarsa da mutane, da yadda ya samu yabo da gaskiya da amana, duk an san wannan ko? Amma duk da aka baya magana. Kuma da yanda aka ba shi manzanci har da ya koma ga Allah, in zai magana lafazin Alkur'ani yake faɗa, ko kana da wata magana da yake yi da shi da matarsa, yana da maganganu da hira da yake da sahabbansa, ko da karanta Alkur'ani bakin sa ɗin yake baya magana. Idan an ce baya magana, to shikenan mun yadda, sai a imani da Alkur'ani shi kadai. In kuma yana magana da mutane, yana hira da matansa, yana mu'amala da matansa, ya yi aure, ya aurar, ina da surukai, yana da mamu liman ne, haka ne ko? Ya wannan mu'amala take? Ita ce hadisi. Sai ka ce ƙarya ne. To wanda ya ƙaryata Alƙur'ani, a hadisi ya ƙaryata Alƙur'ani, duka wahayi ne. Wa idza du'u ila Allah, nan kira zuwa ga Allah, shine littafin Allah. Nan kira su wa rasulihi, zuwa ga manzon Allah, al-muballighi anhu, Manzo Allah yana isarwa ne ga abin da Allah ya faɗa ko? Kuma shi ke warware aya Alƙur'ani da faɗan manufofinta da hukunce-hukuncen da yake cikinta. Law kullibta anta wa man ma'aka, da za a ɗora maka kai mai cewa baka bi da hadisi ba, da wanda suke tare da kai, a ce sai ka faɗa a cikin Alƙur'ani, ka faɗi aya cikin Alƙur'ani wadda ta faɗi lissafin zakka, za ka yi samu wa ko? Zakka ta zo ne mujmalan a dunkule, aikin hajji ya zo ne mujmalan a dunkule, sallah ta zo ne mujmalan a dunkule. Wai warware ta manzon Allah wanda tsaya da mun ci Allah suka tabbata a gare shi ne ya warware waɗannan abin da suka zo a dunkule cikin hadisi. Shi ake ce masa wahayi na biyu, shine sunna. Wanda ya ce bai da ita ba kuma kafiri ne bila khilaf, ba masaɓani akan kafircinsa. To munafikai an kira zuwa ga Allah, an kira zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam li yahkuma bainahum, domin manzon Allah din ya hukunci tsakanin su. Idza fariqun minhum, sai kaga waɗansu shashi daga cikin su ma'aridun, suna kau da kai. Yanzu musulmi da musulmi ahli sunna suka samu saɓani akan wata qadiyya, za ka ce a je wajen shugaban malamai, to yanzu kai ku rabu da shi, ai gara a je kotu. Ya kyauta? Shugaban malamai ba zai ce maka sakin layi na kaza ba a kundin tsarin mulki na shekara 1999, ko aka zai fara a zai ga maka Alkur'ani ya ce, hadisin manzo Allah ya ce, sai kace kana zo gurin sa. Kai ɗabi'a ta munafurci. Domin asalin wannan aya ta sauka ne sanadiyan wani munafiki da suka samu saɓani da wani bai hude, sai ce a je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya musu shari'a. Sai munafikin ya ce a'a, shi ba zai je ba, inna Muhammadan yubghiduhu wa yakhafu alaihi an yuhifa fi hukmihi. Yace shi ba zai je ba saboda manzon Allah yana kinsa, yana jin tsoron kada tunda yana kinsa ya zalunce shi a hukuncin zai masa. Abin da ya faɗa kenan. To haza da'abuhum, wannan shine aqida ta munafikai da alamar su har abada. Duk inda kace ku zo ga hukuncin Allah da manzo, to ba sa yadda. Duk inda kace ku zo ga hukuncin Allah da manzo, ba sa yadda ba. Gara karanta musu kundin tsarin mulki da sakin layi, ya fuka ce musu ga ƙaya Alqur'ani, ya fuka ce musu ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To da ka ba ruwansu da sulhu, ba sa tuna mu'amala tsakanin musulmi da musulmi, ƙauna tsakanin musulmi da musulmi, tausayi tsakanin musulmi da musulmi, ganin daraja tsakanin musulma da musulma, ganin mutunci tsakanin musulmi da musulmi, rangwame kai. Ina zil Islam mabniun ala tarahum wa ta'atuf wa tawaddud. Gaba ɗayan addinin Musulunci an gina shi ne akan tausayawa juna da mutunta juna da ƙaunar juna da sulhunta juna. To ba kwa so. Haka sifatun min sifatil munafiqin. Wannan sifa ce daga sifar munafikai. Allah ya tsare mu. Lokaci yayi? Aran ma ya ce lokaci yayi. Nan za mu sa aya. Abin da muka faɗa daidai, wannan min Allah da tawfiki, daga Allah ne da ya dace da mu daidai. Abin da kuma kai kuskure, kuskuren da gare mu ne ga rauni da ƙarancin sani da kuma fatan jahilcin da ke gare mu. Allah ya sanar da mu abin da zai amfani da mu duniya da lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Ustaz Ibrahim Yunusa daga Jos, ɗaya daga cikin malamanmu na ƙasa masu tafsiri na ƙasa, tare da wanda ya ja musu baki, Alarama Hafiz Abubakar Mara Fadili. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Abubuwan da malam ya karantar da mu, Allah ka ba mu ikon kiyayewa, ka ba mu ikon sanyawa a cikin aiki. Amin. Insha Allah, kafin gabatar da wanda zai rufe wannan taro namu da addu'a, da farko.
Uniform ba, kowa ya tsaya idan aka yi addu'a a cikin masallaci. Sai kuma shugabanni na tashi da su ma da sauran wato membobin su, duk wanda ya zo da uniform da ma wanda bai zo ba, su ma su jira waje, umarni daga shugaba. Allah ya ba mu dukkan kiyayewa. Abu na gaba, kamar yadda muka sani, duk shekara akwai wato ɗaya daga cikin yaran marigayi Dr. Hassan Jos wanda suke kawo mana magani na gargajiya. Kuma na ma Allah ya kaddare ya zo, gashi nan waje, wanda yake da buƙatar magani ya ce a sanar, sai ya je ya same shi gwargwadon abin da yake so ya mishi bayani. Allah ya sa a dace. Kuma kamar yadda aka sanarwa ɗazu.